Annabi Isa, Allah ta'ala ya yabe shi: "Inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya." Annabi Yahya, Allah ya yabe shi: "Ya Yahya khuzul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zaka wa kana taqiya wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya." Annabi Musa, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya yabe shi: "Innahu kana mukhlisan, innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya." Annabi Isma'il alayhi salam, sai Allah ya yabe shi: "Innahu kana sadiqal wa'adi wa kana rasulan nabiyya." Annabi Ayyuba, sai Allah ya yabe shi: "Inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab." Annabi Dawud, sai Allah ya yabe shi: "Wazkur abdana Dawud zal aid innahu awwab." Annabi Suleiman alayhi salam, sai Allah ya yabe shi: "Wa wahabna li Dawud Sulaiman ni'mal abdu innahu awwab." Annabi Ibrahim alayhi salam, sai Allah ya yabe shi: "Inna Ibrahima la halimun awwahun munibun." Annabi Nuhu alayhi salam, sai Allah ya yabe shi: "Innahu kana abdan shakura." Kaga anan zaka gane bambancin shi da sauran annaba. Misali, Allah ya ce annabi wani mai haƙuri ne, annabi wani mai yawan ibada, annabi wani mai yawan godiya, annabi wani mai yawan gaskiya, annabi wani mai yawan haƙuri. Da aka zo kan shi, sai Allah ta'ala ce: "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Cewa kai ya Rasulullahi, wallahi kana bisa waɗansu ɗabi'u kyawawa managarta masu girma. Lokacin da wannan ayat ta sauka, wani bai Yahudi ya bar gidansa ya tattaki ya zo wurin Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya ce: "Lafiya?" Ya ce: "Mun samu labari wata aya ta sauka a littafin." Ya ce: "Wace aya ce?" Sai ce: "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sai Sayyidina Ali ya ce: "To sai ne?" Sai ya ce masa: "Sifli izamahu hatta a'rif, sifli khuluqa."